Allah ta'ala wa barakatuh. Bismillah. Na zo ne ina so in yi magana akan wani abu da na gani a social media tun kwana 2 da suka wuce, na wani bidiyo na wata yarinya ya karama haka a gidan gala. Ni yanzu idan na zo na ce zan yi magana nan, sai a hauni, ai Asma Kili, ai kina sa wando, ai kina yin bidiyo babu dan kwali, ai ba kya jin magana, ai kaza kaza. Allah Ubangiji ya san zuciyata. Na san cewa da ina bidiyo babu dan kwali, amma yanzu na daina bidiyo babu dan kwali. Insha Allahu ba zan sake ba. Idan kaga bidiyo na babu dan kwali, to dai in tsohon bidiyo ne, ba zan kuma ba. Shi kuma nasiha, kowa ya san gaskiya, kuma kowa ya san Allah, ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi nasiha ba daga nan yake ba. Kuma ni musulma ce, kuma na yi islamiyya, na san abin da ba shi da kyau, na san abin da yake da kyau. So kuskure ne, kowa bai wuce kuskure ba. Wataƙila abin da ya sa ita yarinya aka saka ta yi rawan nan da ta yi, kuma wanda ya saka ta da iyayenta ko ba ta da iyaye, Allah masani. To yanzu ni in na yi magana sai a ce kaza kaza, amma wallahi sai na yi magana saboda na san zafin raɗaɗin in yarinyar nan marainiya ce. Saboda ni in na ga yaro maraya, wallahi tallahi shiga damuwa nake, saboda na san menene maraici, saboda a cikin shi na tashi. Ban iya Hausa sosai ba. Ga dai shi ina gaya muku, bidiyo ne na gani na karamar yarinya. Ba wai zan zaga 'yan wasan gala bane ba, ni yar fim ce, kowa ya sani na yi fim. Da gala da fim kamar wasu wannan ne. Ni ba zagin 'yan gala zan yi ba, faɗar tsakani da Allah zan yi akan yarinyar na yanzu. Fi sabilillahi, tsakani da Allah, zan sa muku hoton bidiyon yarinyar nan. Tsakani da Allah, idan yarinyar nan marainiya ce, kai mai wannan gidan galan, ai kana da aure, kana da yara. Idan baka da aure, ai haifo ka aka yi, a gidanku akwai yara. Sannan kuma ba za ka taɓa san duk wani abu mara kyau da kake yi ba ka saka 'yan uwanka. Yanzu tsakani da Allah, kai mai gidan galan nan, ka kyauta kenan da ka ɗauka yarinyar mutane, wai hana ana wani sha sha sha, wai yarinya tana yin haka har ta san haka. Yarinyar da bata wuce shekara 6 ba ko 7 ko 8, wallahi yarinyar nan bata kai shekara 10 ba. Kai kuma da kake rawa da ita zandareren ƙato, haba dan Allah, ku masu kallo ba ku da hankali, waɗanda suka zauna aka wai har suna ihu ye ta yi abin arziki. Anya kuwa, anya? Ni dai na san maganan nan zai yi wa mutane zafi, kuma na san zan zagu, amma magana ce ta bisa bilillahi, magana ce ta Allah da manzon Allah, abinda gaskiya ta faɗa ne. Don girman Allah na roƙe ku da Allah da Annabi, idan yarinyar nan ba ta da iyaye ne, to ni ku kai ta gurin gidan marayu, ko kuma in za ku riƙe ta fi sabilillahi. Yanzu wannan yarinyar mai taimako a rayuwa? Yarinyar nan bata san komai ba, billahi lazi illa huwa. In ta girma ta tsinta kanta a wannan halin, wallahi sai ta yi mummunan da na sani. Kuma duk wani abu da ta ɗauka, haƙƙi yana kanku. Yanzu dan Allah, wani irin rayuwa ne wannan? Yarinya wai har tana wani girgiza tana rawa, ko kuma yan kallo saboda batan basira wai kuna ihu. In yaran ku ne suka hau kan stage nan suna wannan rawan, za ku ji daɗi? Ba za ku ji daɗi ba. Fi sabilillahi fa, magana ta Allah da manzan Allah, Allah da gaskiya. Ni na san zai wa mutane zafi a ce ni ma bana ji. Magana ce dai ta bidiyo babu dan kwali da wando. Wando dai ni na san gaskiya ba zan iya daina saka wando ba, ba zan yi ƙarya ba saboda ku so ni. Zan sa wando, amma zan san yadda zan saka wando. Amma maganan yin bidiyo babu dan kwali, in Allah ya yi duniya dan manzan Allah sallan, ba zan sake ba. Amma dan Allah dan Annabi, duk wani abu da ya danganci yaro, ku daina danganta yara da social media. Wannan wani irin masifa ne ya koma a ce ba ma social media ba. Wannan yarinya akan stage a gidan gala tana rawa, ana shashasha, tana girgizawa, tana wani abu haka. Ina iyayenta? Amma kun san idan bata da iyaye, marainiya ce ita, kun ɗauka haƙƙinta, kun ɗauka haƙƙin iyayenta. Kai wallahi yarinyar nan ko a bola aka tsince ta, bai kamata ma ku tsince ta ba, da ma kun bata a bolan, duk ma abin da zai faru da ita ya faru da ita, da irin wannan rayuwar da kuke so ku ɗaura ta akai. Ni wallahi in dai na ga yaro, hankali na sai yayi dubu ya tashi, saboda na san wani irin abu na fuskanta kafin na girma. Rashin iyaye ba ƙaramin abu bane ba. Dan Allah dan Annabi, ku fitar da yara daga cikin waɗannan sabgogin. In ka san ba za ka iya riƙe yaro ba, ka kai wa waɗanda za su iya riƙe shi. Ka kai wa waɗanda za su iya riƙe shi. Amma wani irin masifa ne wannan? Wallahi ko ka fara ba zan yi ba, har da dattijai akwai a cikin masu kallon nan a gidan galan nan.
Amma a hadda masu yara, amma kai abin da za ka yi tunani akan yaron wani, kai ba za ka yi tunani akan yaron ka ba. Wallahi idan na ga yaro maraya ne, ko da a gidan arziki yake, wallahi sai na tausaya mai, saboda ba ku sanya azaba da raɗaɗin maraici yake ba. Ba ku sani ba, wallahi Allah ba ku sani ba. Sai ka rasa ya za ka yi a rayuwarka, ka rasa ya za ka yi a rayuwarka, kawai sai dai ka tuno kana da Allah. Kuma Allah ne dama mai rayawa, shine mai kashewa, zai raya ka koma ta halin yaya ne. Amma don girman Allah ku fitar da sabgan yara. Ni duk wani abu da na gani, kun ga wa'annan bidiyon da nake ganin yara, wai za ka ga wai comedy, wai yaro na yin batsa ko kuma yana zagi a social media, wai kaga ana kyalkyacewa da dariya, wallahi ni kuka yake tsakani. Ba wai ina faɗa bane saboda kai ka ji daɗi ko kuma kana tunanin ina faɗa ne saboda kawai ra'ayin kaina ne, har cikin zuciyata nake faɗan wannan magana, kuma duk wanda ya san ni ya san ni. Dan girman Allah ku daina irin waɗannan abun, ku masu gidan gala. Wallahi ni dai a sani na, na san 'yan gala, a sani na akwai wani irin tarbiyya da 'yan gala suke da shi. In ogansu ya ce kada ku yi kaza, wallahi ba za su taɓa yi ba. To dan Allah, wa'annan yaran da ake kawowa, 'yan matsalaye yara, 'yan ƙananu, me yasa za ku ɗora su akan filo? In yaran ku ne za ku ɗora su? Ba za ku taɓa ɗora su ba. Ni fa ba zagin 'yan gala nake yi ba, saboda sana'a ne, kowa da irin sana'arsa, ba sata kuke yi ba. Duk wani abu da za ka yi na rayuwa tsakaninka da Allah ne wannan. Duk wani abu in har tsakaninka da Allah ka yi laifi, za ka roƙi Allah in ya ga dama ya yafe maka. Amma haƙƙin yaran nan, wannan yarinyar da na gani tana rawa, da kuma yaran nan da nake gani a social media, wai yaro ƙarami zaka ji yana batsa, wai yana yin content. Haba, wa iyazu billahi. Dan Allah, dan Allah, dan Allah ku fitar da yara a cikin sabgar abubuwan manya. Ku fitar da yara a cikin sabgar abubuwan manya. Ku bari in suka girma sai su yi. Dan Allah dan Annabi, wa'annan yaran da suke zuwa gidan gala ko kuma wa'annan yaran da suke yin wannan comedy din na batsa da kuma kaza ana dariya, wallahi ba abin dariya bane ba. Kana gida kana zaune, kai kana tarbiyyantar da yaranka, ko kana ganin wa'annan yaran kana yi musu dariya, wallahi tallahi sai sun zama maka masifa, kai ma da kai da naka yaran da komai. Dan Allah dan Annabi mu gyara. Dan Allah dan Annabi mu gyara. Dan Allah dan Annabi mu gyara. Wani irin masifa ne wannan? Yarinya yar karama wai tana ta wani rawa, tana ta wani tsalle, wai ana ihu. Wannan fa ba abin kallo bane ba, ba abin dariya bane fa, ba abin jin daɗi bane ba. Yarinya karama yar shekara 6 ko kuma shekara, ni ba na magana irin wa'annan maganganun. In ka ga na yi magana to da Fillanci zan yi magana, yan uwa na Fulani zan yi wa magana. Amma wannan tun da dai na ga abin yana so ya wuce gona da iri, in marainiya ce, don girman Allah in kun san ba za ku iya riƙe ta ba, ku mai da ita gidan marayu. Ko kuma iyaye waɗanda kuke ba da yaran ku ana yin comedy da su, ana wa'annan abubuwan batsan da su, wallahi tallahi ku daina. Ba wasa bane ba, ba wasa bane. Wanda na bata wa yayi haƙuri, ni dai na riga na faɗa abin da yake cikin zuciyata. Allah kuma ya kiyaye, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mana zuri'anmu, Allah kuma ya shiryar da mu, don mu ma muna yin laifi kuma ba mu wuce gyara ba.